Malam, na yi planning, na saka roba, sai jini ya ƙi zuwa min, sai jini yake zuwan min ko ba a lokacin al'adata ba, menene hukunci na? To wace ki yi hakan? Kin sa roba ne don ki ɗauki ciki. Shi rashin ɗaukan ciki a cikin Adabuz Zifaf, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya kaito mazhabin malamai dangane ga dakatar da haihuwa matsayinsa a musulunci. Su ma'aurata sun kasu kashi huɗu. Akwai mutumin da shi baya son haihuwa a yanzu, ko yana son a dakata, matarsa ma tana son a dakata. Akwai matsala? Ba matsala. Tana son ka dakata, kai ma kana son a dakata, sai ku dakata. Na biyu, wanda miji da matan ba sa son a dakata, tana son a ci gaba da haihuwa, shi ma yana son a ci gaba da haihuwa. Akwai matsala nan? Ba matsala, sai a yi ta haihuwa, Allah kama su albarka. Akwai lokacin da shi mijin yake so a dakata, ita matar kuma ba ta son a dakata. Ana an samu me? An samu rigima da saɓani. Yanzu wani yana da uwar gida, 'ya'yanta bakwai, sai amarya ce wata tsaya a biyu, ta ce a haba wallahi ni ma sai na kai bakwai. To shi da ake ta rigima, ta yi biyu, ya ce sai ta yi family, ta ce ai waccan bakwai gare ta, ita ma sai ta kamo ta a bakwan sannan za ta tsaya. Ka gana an samu saɓani. Akwai kuma lokacin da ita mace ce take son a dakata haka, shi ko mijin baya son a dakata, nan ma sai a samu saɓani. So dakatar da haihuwa a kan kanku ku biyu, in kuka yanke shawarar ku yi, ba wanda ya hana ku, ba wanda ya hana ku. Amma ba a son ku sa itikadi a ranku cewa mun dakatar da haihuwan nan ne don arzikinmu ya ƙaru. Dakatar da haihuwa ba ta ƙara arziki. Rashin haihuwa ba shi ke kawo talauci ba, ba shi ke kawo arziki ba, kamar yadda kuma haihuwa ba ita take kawo talauci ba. Ka duba cikin garin nan na Gombe, duk wani katon gida da ka gani ya burge ka, za ka ga mai aure ne ya mallake shi. Duk wata katon mota da ka ga an wuce da ita nan, ta mai aure ce. Duk manya-manyan kamfaninnikan nan na masu aure ne. Ko? Sai kaga aure yana ƙara ne, yana ƙara arziki. So aure baya kawo talauci, aure baya karya arziki. Kawai abin da ake so shine kada ka ɗauki aƙidar kafirai da suke kashe 'ya'yansu khashiyata imlaq ko min imlaq. Qad khasira allazina qatalu awladahum safahan bighairi ilmin wa harramu ma razaqahum Allah iftira'an ala Allah qad dallu wa ma kanu muhtadin. So ba a son ai wannan. Amma akwai larura, likita ya ce a dakata, ko tafiya ko karatu ko wata larura aka dakatar, to yanzu idan jini ya ki tsayawa sai ki koma asibiti. Su malamai hukunci biyu suke da shi, za su yi miki hukunci ne akan samuwar jini da kuma rashin zuwansa. Alhukumu ya duru ma illatihi wujudan wa aduman. Hukunci yana tafiya ne da samuwar jini. Idan akwai jini mu ce ki dakata sallah, ki dakata azumi da sauran abubuwa da aka lissafa wanda mace mai al'ada ba za ta yi ba. In ba jini mu ce ki ci gaba. To yanzu wannan jinin da yake ta zuba ya ki tsayawa, shi na al'ada ne ko na larura ne? Ba wanda zai iya baki wannan amsar daga mumbarin karatu sai daga mumbarin likita. Ki je ƙwararru su bincika su ga wannan jinin naki da yake ta zuba ki tsayawa, al'ada ce ta ɓarke har ta wuce ko ku a'a wata larura ce. Idan an tabbatar miki asibiti cewa jinin ki ne na al'ada ya ci gaba da zuba haka, to kin ga ba yadda zaka ki ci gaba da azumi kina zubar da jinin al'ada. In kuma ba na al'ada ba ne, to kin ga wannan kuma sai ki ci gaba da ibadarki, zubarsa ba zai hana ki sallah ba, ba zai hana ki azumi ba, ba zai hana ki dawafi ba, ba zai hana ki mu'amala da mijinki ba, ba zai hana ki ɗaukar Qur'ani. Duk abin da aka haramta wa mai al'ada ke bai zama haramu a kanki ba, domin naki ba na al'ada ba ne. Da haka tamyizi, tantance bambanci tsakanin jinin, shi zai ba da hukuncin da za yi. Ba kuma wanda zai iya tantance miki jinin daga nan sai kin je asibiti. Saboda haka shawara ta, ki je asibiti ɓangaren ƙwararru, ki gaya musu abin da yake damun ki, insha Allahu za su baki shawara da ta dace.